Ya 'yar uwata mai albarka, a lokacin da kika shiga gidan miji, akwai ababe da ya kamata ki lura da su. Na farko, ki yi ƙoƙari matuƙa gaya ta yadda za ki gane abin da mijinki ya fi so ta ɓangaren wato halittar jikinki. Ki ƙoƙari ki gano a jikinki wai me ya fi so. Ina fatan kun gane abin da nake faɗa, ba sai na fito da abu ɓaro-ɓaro ba. To idan kika riga kika gano wannan, kin samu kusan kashi 1/3 na kama mijinki a wuya. Sai ki ƙoƙari wannan abin da ya fi so ki fi tsaftace shi, ki fi gyara shi akan duk abin da za ki tsaftace, akan abin da za ki gyara. Sai ki lura da shi, wace irin kwanciya ya fi so yayin tarayya. Nan ma sai ki iya ƙoƙarin ki gaya ta yadda za ki bi wannan ƙa'ida da ya fi so domin ki sauke haƙƙin da ke kanki kuma ki biya masa buƙatarsa. Ya yi uwa mai albarka, ki buɗe kunnen ki ji. A lokacin da kika fara gano wannan, sai ki gane cewa kuma wace sutura ya fi so. Mutum ne ma'abocin son atamfa, mutum ne ma'abocin sa leshi, mutum ne ma'abocin sa abaya dogon riga, mutum ne ma'abocin sa riga da skirt. Wannan casually, wato za mu su kaya na sawa na zaman gida. Sai ki lura da kyau, ki ga yaushe ne in kika yi kwalliya zai ce wow. Ko da koyaushe kika yi kwalliya na yabawa, sai ki lura a cikin kayayyakin nan wanne ne in kika fi sa ya fi zuzutawa. Sai ki ɗauko bironki sai ki sa musu lamba. Haka zalika, na gaya muku, idan mai gida yana gida, kaya kala uku ake sawa. Kamar a ce weekend ba zai je ko ina ba, ko ma ba weekend ba. Akwai kayan da idan ya dawo daga aiki za a gansu a jikinki, su ne native, ko ki sa lace, ko ki sa wato atamfa, ko ki sa gown, ko ki sa menene, su ma suna da bagire a gurin. Sana abu na biyu, lokacin da aka je za a ci abinci, idan tare kuke cin abinci, akwai kayan cin abinci daban suke. Suna nan su ba su rufe jiki duka ba, kuma su ba su bar jiki ba kaya ba. Sannan suna da santsi, amma ba irin santsi wancan na kayan bacci ba. Sannan suna da ɗan kauri, a bai kai na native ba. Wannan kenan. Idan ya zamanto kin gano kayayyakin da ya fi so a lokuta daban-daban, sai ki sa musu makin ki karrara. Kun ji kaya na biyu. Kaya na uku su ne lokacin da aka gama cin abinci, aka yi fira, ko aka faɗi buƙatu na yau da kullum, abubuwan da suka je suka zo, sai kuma lokacin da za a kwanta bacci. To su ma akwai kayan bacci wanda dukkan kun san su, ba wanda bai san su ba. To sai ki gane, ki karatu matuƙa gaya a kan nan wanne ya fi so. Sai ki samu biro ki riƙa rubutawa domin ki cimma abin da kike so na ladar da kike so ki samu a wajen Allah subhanahu wataala. Idan kika san wannan shi kenan. Abu na gaba, sai ki ƙoƙari matuƙa gaya ki gano wani irin abinci mijinki ya fi so. Dangogin abincin dare me ya fi so? Mutum ne mai son tuwo? In yana son tuwon, wace miya ya fi so? Mutum ne mai son abinci shinkafa ko doya ko, sai ki ƙoƙari ki gano domin ki kyautata masa, ki samu tsira a duniya, ki samu tsira a lahira. Ɓangaren breakfast, dan maza sun fi cin abincin dare da abincin safe a gida. Nan ma sai ki ƙoƙari ki gane me ya fi so. Idan kika gano abin da ya fi so a wannan ɓangaren, shi ma sai ki ƙoƙari matuƙa gaya ta yadda za ki gamsar da shi kuma ki riƙa ba shi mamaki akan abin da ya fi so. Ki ga yaga kin ƙara abin da bai ma yi zaton za a ƙara ba, za ki ƙara masa akan abin da ya fi so. In kika gano wannan, Yarwa, to kin gano abubuwa, kin samu makama, kin samu tsani, kin samu gada ta yadda za ki riƙe mijinki a nan. Ina ba ta kun gane. Shi so da yawa wasu ƙabilu wanda ba mu ba, irin wannan tsare-tsaren da na faɗa su shi suke bi. Ka ga mutum matarsa 'yan duƙununu, ma'ana afuwan ba ina raina halittar ba ne, ga ta nan ga kamarta, amma saboda kyawawan ɗabi'u da halaye da sanin shi shi waye da abin da yake so, ta tsara mijinta. Ga kyawawan mata, 'yan mata da waye suna bibiyarsa, amma hankalinsa ba a su yake ba, yana wajenta. Haka ya kamata ki zama 'yar uwa. Mutuna da fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi ya fi kowa jawo iyalinsa a jiki. Shi ne mafi tausayin mata, shi ne wanda ya fi tausayi akan duk wani mai tausayi, shi ya fi kyakkyawar mu'amala ga iyali. Duk mutumin da bai kyakkyawar mu'amala da iyali, duk mutumin da bai tausayin mace, duk mutumin da bai tausasawa kan mace, wannan mutum tir da shi, wannan mutum Allah wani da shi. A ce kai ka dawo gidanka ana wasan ɓoyo, ga nan fa, ga nan fa, ku kau da wancan, ku kau, ai ka zama kuma sori. To yar uwa, abin da ya kamata ki yi. Abu na gaba akan wannan gabar, ki ƙoƙari matuƙa gaya ta yadda za ki zamanto mai tsafta a gidanki. Tsafta a jiki, tsafta a sutura, tsafta a makan. Yana daga cikin abin da yake sa magidanta suke ƙin zama a gidajensu. Duk tsaftarki in ba kya tsaftace muhalli, ya zama to muhallinki duk lokacin da aka zo za a same shi tsaf-tsaf, duk rashin wadatar ku. Idan ɗaki ɗaya Allah ya mallaka muku ke da mijinki, ya zama to idan ya shigo ɗakin zai same shi tsaf-tsaf. Kayan abincin da aka ci an kauda, an wanke, menene an share, inda yan tsintsiyarki ko ta ₦100 ce ko ta 50 ki siyo ki kunna, ƙanshi ya riƙa tashi a ɗakin. Ba a zo a samu kayan miya can wargadai ba, a samu wani goro can wargadai, a samu wasu kwanoni can, a samu za ba za ki daraja ba a gaban mijinki. Idan kika samu kika tsaftace ɗakinki, sai kuma ki fito tsakar gida. Tsakar gida shi ma ana gyara shi, ya zamanto ba za a shigo a ga gidan kamar wata bola ba, ba za a shigo gidan a gan shi kamar gidan mahaukata ba. Ga kayan wanki can jibige ba a wanke ba, ga wasu nan jibige, ga shanya nan duk an yi. Ko in aka gane mai gida zai dawo, kayan shanya ninke su ake. Yar uwa, baki san wannan ba, ki zamanto haka za ki samu nasara. Sannan sai tsafta ta bayan gida, ma'ana toilet, bayan ɗaki. Yana ɗaya daga cikin abin da mata suka yi losing a kan bayan ɗaki. Idan kuna sharing ne, ya zamanto ba yadda za a shiga bayan ɗakin ki aji ba daidai ba. Kar yadda ki yadda mijin ki ya dawo zai shiga wanka ko zai shiga ji ba yana zarni ko yana a wani abu. Yi ƙoƙari duk yadda zaki ki samu abin da zaki riƙa gyara ɗakin ki, ki masa magana. In dai miji ne na ƙwarai, zai siyo kayan da ake gyara bayi, yadda in an shiga ba za a ji wani abin tashin hankali ba. A cikin bayin nan akwai abu guda ɗaya abin lura, inda ake sa soso da sabulu. Da ki zamanto kina da kiyayewa, kike economic, kina kyautatawa ta yadda mijinki ba zai riƙa za ki riƙa kawo request da yawa ba, ma'ana sabulun wanka da soso. Wasu ba san ana raba su ba, a haka suke jibga shi da soson da sabulun a kwando. Duk lokacin da aka yi wanka suna nan a jibge, sabulun ya narke ta narkewa. Cikin in sabulu zai yi sati 2 ana wanka da shi, cikin kwana 5, kwana 10 ya narke, saboda ba ta cire sabulun daban, soso daban, guri ɗaya ake jibga shi. Ku gyara mata, don ku muke, don ku samu nasara, ku samu karɓuwa da soyayya a gaban mazajen ku. To in kika samu waɗannan, kin kama mijinki. Irin wannan ne zaka ji ana asiri te masa, malamai ta shiga, matsafa take bi, yan bori take bi, kin bi ke ma ki wannan tsarin, wallahi tallahi sai kin ga nasara.
Da daraja da mutunci da soyayya da ƙauna a wajen mijinki. Ki gwada daga yau da nake magana. Ki fara ɗan abubuwan nan da ne magana. Za ki samu nasara. Abin da muke ta gaya muku kenan domin tsira a duniya, tsira a lahira. Kuma idan kuka zamanto haka, to ku sani a haka za ku ɗora 'ya'yanku. Kun ga kun samu riba biyu. Kun yi ɗa'a ga mijinku, kun yi masa duk abin da yake so, kun samu lada ga Allah. Sannan kun kyankyashe 'ya'ya, kun koya musu ga lada ninkin ba ninkin. Idan suka je gidan mazajen ku, ladan nan har yanzu kuna samun ta. Allah ya sa mu dace. Allah ya shiryar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya sa wannan al'umma ta yi amfani da abin da ake faɗa mata domin ya zamanto an gudu tare an tsira tare. Kar manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.